جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، تقربوا إلى ربكم وأخلصوا أعمالكم لله وحده، فإن الإخلاص ملجأ الأعمال ومصدرها. قال تعالى: ألا لله الدين الخالص. وقال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayin Allah, masallatai ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala ne, wurin da Allah Maɗaukaki ya ɓance ya ce nasa ne shi kaɗai. Ya ce dukkan masallaci duk inda yake nasa ne, mallakarsa ce Allah subhanahu wa ta'ala. Masallatai su ne wurin da Allah Maɗaukaki fi so a bayan ƙasa, kamar yadda hadithi ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafiya soyayyen wurare a wajen Allah Maɗaukaki su ne masallatai. Haka nan Abu Darda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masallaci shine ɗakin dukkan mai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah, raya masallatai ɗakunan Allah a ma'ana da zahiri yana daga cikin abin da ke ba da shaida wa imani da alamun imani shi, saboda duk abin da Allah Maɗaukaki yake so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, to masu imani suna so. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya shaida wa waɗanda suke raya masallatai, ya ce su ne waɗanda suke masu imani, kuma Allah Maɗaukaki ya ba su shaida tabbatacciya. Ya zo cikin Musnad na Al-Harith, cikin Buguya na Al-Harith, wanda ya zo da isnadi mai kyau daga Anas ɗan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah Maɗaukaki zai yi kira na alkiyama, ya ce ina makota na? Mala'iku su ce ya Ubangiji, waye isa ya zama yayi makotaka da kai? Sai Allah Maɗaukaki ce ina masu raya masallatai, su ne makotana. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Bayan Allah, lalle raya masallatai yana da ma'ana da yawa. Daga ciki akwai gina shi da kuma kyautata shi da tsaftace shi da kula da shi, duk yana daga cikin abin da ake nufi da raya masallatai. Wajibi ne akan dukkan waɗanda suke sallah a masallatai da waɗanda suke waye da masallatai da waɗanda suke zuwa masallatai su mai da hankali wajen kulawa da masallatai, domin yana daga cikin abin da ke ba da mutum yardar Allah Maɗaukaki, ya kusatar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Sunan na al-Imam Tirmidhi da Sunan na Abu Dawud daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a rinka gina masallatai kuma a rinka tsaftace su ana gyara su. Yana daga cikin abin da ake samun kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki. Haka nan wato raya masallatai ta hanyar ma'ana yana daga cikin abin da yake al'umma su kula da shi sosai. In an ce raya shi da ma'ana, kamar sallah, ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, karantarwa a ciki, karantar da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da littattafan musulunci. Wannan kan ma yana daga cikin asalin dalilin da yasa aka ce a samar da masallatai, kuma shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mafi girma a masallacinsa. Da yake masallatai wuri ne na alkhairi, wuri ne na da'awa, na kiran mutane zuwa ga Allah, na karantar da mutane, na shiryar da mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yake kwadaitar da mu zukatan mu sarataya da masallatai, har ma yasa mutumin da zuciyarsa ta rataya da masallatai cikin mutane bakwai waɗanda suke inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai ita, ita kaɗai. Ya ku masallata, ya ku jagorori na masallaci, ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayyane da ɓoye, ku kula da haƙƙoƙin da Allah maɗaukake ɗora a kanku. Ina jan hankalin masallata da masu hawa mimbari su yi nasiha a wannan masallaci da sauran masallatai duka, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su sani mimbari da huduba wuri ne na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai mai huduba akan mimbari, ka sani amanar addinin Allah Maɗaukaki ne a wuyanka, amanar addinin Allah Maɗaukaki ne a wuyanka. Ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka sifantu da irin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da irin yadda manzon Allah yake mai da mimbarinsa wajen jan hankalin mutane da nusar da su tare da aiki da hikimar da Allah Maɗaukaki umarni da ita cikin littafinsa, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yi ƙoƙari a haɗa kan mutane akan Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a jawo mutane, kada a kore mutane. Addinin Musulunci baya son rarraba, yana son haɗiya, yana son haɗuwa akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Limamai su nisanci shiga ƙoƙoro cikin harkokin siyasa akan mimbarori, domin mimbarori wajen karantar da mutane addinin Allah tabaraka wa ta'ala ne. In za a yi musu nasiha akan siyasa, a yi musu dunkulalliyar nasiha, a ja hankalinsu su yi Saboda Allah, su yi zaɓe saboda Allah, su zaɓi wanda ya cancanta tsakaninsu da ubangijinsu. Amma ba aikin mai mumbari ba ne wajen ayyana mutane, a zaɓuwa ne, kar a zaɓuwa ne, a yi jam'iyya kaza, kar a yi jam'iyya kaza. Duk wannan ya daga cikin ruguza mutane da lalata mutane, raba kan mutane. Ya kai mai jagorantar mutane, kowa yana zuwa wajenka. Mai son wancan zai zo, mai son wancan zai zo, mai wancan jam'iyyar zai zo, mai wancan jam'iyyar zai zo. Ba ruwanka da ɗaukan side. Ka kira mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na ƙarshe, ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Komi mu yi shi saboda Allah. Duk girman aiki, idan ba a yi shi saboda Allah ba, wallahi ba a samun lada a cikinsa. Ya Allah maɗaukaki, ka tsarkake mana zukatanmu. Duk abin da za mu yi, Allah ka samu yi domin ka. Duk abin da za mu yi, Allah ka samu yi domin ka. Ala fa sallu wa sallimu ala khairil bariya, fa innahu man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Waɗanda za su jagoranci wannan masallaci, Allah ya datar da su, ya shiryar da su. Allah ya ɗora su akan tuba Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye su kuskure da ganganci. Ubangiji ta Allah haɗa kanmu akan daidai baki ɗaya. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-azim al-jalil yadhkurukum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.